لله، الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Asabar, wadda ta daidai da 10 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1444, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci a unguwar Bauchi Road cikin birnin Sokoto. Alaramma, muna Suratul Nisa'i, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع. واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala, kafin nan jiya akwai guntun gabar da muka bari. Allah Maɗaukaki yana cewa fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabonsu, ma'ana ku ba su rabonsu, ai wato ku ba waɗanda suke majibinta al'amari, ku ba su rabonsu, allazi yajibul qiyamu bihi minan nusra wal mu'awana wal musa'ada, wanda ya wajaba wato tsayuwa da shi na taimako da ba da gudunmuwa, ala ghairi ma'asiyatillahi, wato ga abin da yake ba sabon Allah ba. Sai mala ce wal mirasu lil aqaribil adaniyina, wato gado yana tabbata ne ga makusanta waɗanda suke ƴan uwa waɗanda suke makusanta, minal mawali, daga cikin majibinta al'amarin mutum. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, Allah ya kasance mai shaida akan dukkanin komi, ai muttali'an ala kulli shay'in, mai tsinkaya na ga dukkanin komi, bi ilmihi li jami'il umuri, saboda ilimin Allah ga dukkanin al'amura, komi Allah ya sani, wa basarihi li harakati ibadihi, da ganin da Allah ke ga motsin bayi ne, duk wani motsi da bawa zai yi Allah ya riga ya sani, wa sam'ihi li jami'i aswatihim, da jin Allah ga dukkanin saututtukan su. To daga nan sai Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, mazaje su ne shugabanni akan mataye, kamar yadda malaman tafsiri suka fassara. Babban malamin musulunci Imamu Ibnu Kasirin yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, mazaje su ne shugabanni, ma'ana mace matsayin mabiya take, kai da annamiji matsayin shugaba kake, shine ma'ana ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, mazaje su ne shugabanni akan mataye. Haka babban malamin tafsiri Imam al-Qurtubi shi ma ya ce yaqumuna bin nafaqati alaihinna, wato suna masu tsayuwa da ciyarwa gare su. Suwa kenan ka ciyarwa ga mata? Su ne mazaje, shine yaqumuna bin nafaqati alaihinna, fa inna fihimul hukama wal umara aw man yagazu wa laysa zalika fin nisa'i. Imam al-Qurtubi ya ce fa inna fihimul hukama, don cikin mazaje ake samun shugabanni waɗanda za su zama masu hukunci kamar alƙalai, wal umara, da gwamnoni da shugabannin ƙasa. Imam al-Qurtubi yake cewa baya kasancewa cikin mata, baya cikin mata, shugabanci baya cikin mata. Shi ma Imam Ibn Kasirin ƙarƙashin fasarar wannan aya ya ce ai huwa ra'isuha wa kabiruha wal hakimu alaiha. Shi namiji shine basarakinta. Kenan bata da wani excellency kamar mijinta. Duk duniya bata da mai bata umurni, umurnin nan ya kai ƙarshen namijinta. Ai huwa ra'isuha wa kabiruha, kuma shine babbanta, wal hakimu alaiha, shine mai hukunci akanta. Ashe wannan yana nuna mi yake cewa war rajulu khairun min al mar'a, namiji yafi mace, ba guda ba ne, Allah ya bambanta su a wurin daraja, a wurin girma, a wurin ɗaukaka. Kuna fahimta? Haka yake ta magana, yayi ta kawo wa shi Ibnu Kasir ya ta kawo abubuwan da maza sun ka keɓanta daga mata, har yake cewa Annabta Allah ya keɓance maza da ita, babu mata. Ya kawo hujja da hadisin da Imam Buhari ya fitar, wanda manzon Allah ka cewa duk mutanen da mace ta jibinci al'amarin su ba za su rabauta ba. Hadisi ne sahihi. Wannan duk yana nuna dalilai akan cewa babu shugabancin mata a addinin da Allah ya aiko manzon Allah. Abin da ya kamata dai mu sani, Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Su mazaje su ne masu tsayuwa akan mataye, su ne shugabanni, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din, saboda abin da Allah ya fifita sashi akan sashi. Allah ya ga dama ya ce namiji ya himace daraja, walil rijali alaihinna daraja. Mazaje suna da ɗaukakar daraja ga mata. Ko da ya zama in kai yi sallah lada iri guda za a baku, ita ma in ta yi sallah. In kai yi azumi ladarka bata hita ta yawa ba, amma tare da haka Allah ce maza sun yi daraja. Wannan hukunci na nan Allah ya faɗa ma illatul hukum, ba dole na sai Allah ya faɗa ma ba, amma sai Allah ya ce bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din, saboda abin da Allah ya fifita sashi akan sashi. Haka Allah yake fifitawa tsakanin ma manzanni. Tilkar rusul faddalna.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ya ce waɗancanan ka manzannin Allah ya fifita sashen su da sashe. Minhum
منهم من كلم الله.
Cikin su akwai wanda yayi magana da Allah, kamar wa?
وكلم الله موسى تكليما.
Allah ya saka da alkhairi Alaramma. Don haka Allah ya fifita sashe akan sashe, hatta annabawa wasu sun yi wasu daraja. A duniya ma mutane wane yafi wane daraja, wane yafi wane daraja, gwargwadon imanin mutum da biyar dokokin Allah, gwargwadon kima ce, gwargwadon daraja ce. To Allah ya fifita maza akan mata, shine bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ga abu na biyu, da kuma abin da sun ka ciyar na dukiyoyinsu. Shi ya biya sadaki, shi ya gina gida, ko shi ya kama gida haya, shi ka kawo cewa ne wa bima anfaqu min amwalihim. Don shi ma Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an yake cewa mata ajaza an nafaqatiha lam yakun qawaman alaiha, fa iza lam yakun qawaman alaiha kana laha haqqun fi fasin nikah. Duk sadda ya kasa cewa ne, yanzu ba shi an ka ce ba wa bima anfaqu min amwalihim, ya ce mata ajaza an nafaqatiha, duk sadda ya kasa ga ciyar da ita, bai iya cewa ne, lam yakun qawwaman alaiha, to bai zama qawwam, bai zama shugaba akan ta ba. Ma'ana yanzu bai iya cewa ne, to dole yayi hankuri, shi ko ta bashi umurni. To baka bar ma Allah, sai ka yi hankuri kai na Bahaushe da yake cewa mi mijin hajja lam yakun wa iza lam yakun qawwaman alaiha, in kuma har bai kasance yana da wannan martaba, wannan wani muƙami na Allah ya ba namiji. Kuma duk namijin da ya yarda ya sabke ya giya te da kai ne, ba abin da za a yi mai. Shi na Imam al-Qurtubi yake cewa in har bai riki wannan muƙamin ba, to kenan tana da haƙƙi, tana da hujja na cewa tana son a walwale mata aure da kai. Wannan ita ce hujjar wasu malamai, inji Imam al-Qurtubi, ya ce kamar Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi, kamar Muhammad bin Idris Shafi'i, su ne hujjar su na cewa ashe duk sadda baka iya ci da mata ana raba ta da kai. Saboda ga ka'idar da Allah ya basuwa cewa kai ne wa bima anfaqu min amwalihim. Tace mata ajaza an nafaqata lam yakun qawwaman alaiha. Wannan shugabancin da Allah ya kawo, ya ce bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din. Kun ga wannan abuna da Allah ya ga dama yayi, bai hudi abin da yasa yayi ba, kawai ya fifita sashi akan sashi. To sai ce wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da sun ka ciyar na dukiyoyinsu. To in baka iya ciyarwa, kana da wannan mukami? Abu ne an ka ce duk wanda yayi kaza shi adda kaza, sai ka kasa, kana da? To Imam al-Qurtubi ya ce wannan shine hujjar malaman da sun ce ana walwala aure in baka iya cewa ne. Duk da adalci ne na ilimi, kuma sai ya kawo fatawar wasu malamai kamar Imam Abu Hanifa da suke cewa ko da bai iya cewa ne, babu wani nassi sarihi daga sunnar manzon Allah da ya nuna ana raba aure. Bai iya cewa ne, bai iya kawo abinci, sai a bata hankuri ta yi hankuri. Wa in kana zu usur.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Can ga maganar bashi, Allah ya ce in mutum ya kasance ma'abuci tsanani, to jinkiri zuwa sauƙi, a jinkirta mai. Shi ma wanga ba ma'abuci tsanani na ba. Imam Abu Hanifa da malaman da suke cewa rashin cewa ne ba dalili na raba aure ba, sun ce duk talaucin da zaka kawo a wannan zamani an yi da shi zamanin manzon Allah. Misali, shekaran jiya mun ka karanta hadisin matar da ta zo wurin manzon Allah, tace tana son manzon Allah. Kun san abin da ya faru, manzon Allah yayi shiru bai ce komai ba. Ƙarshe wani sahabi ya ce yana buƙata in manzon Allah bai so. An ka tambaye shi yana da wani abu, ya ce bai da. An ka ce unzur walau khataman min hadidin, samu ko da zobe na bakin karhi. Sai Imamu Abu Hanifa sun ka ce wanda ya yawace garin Madina bai samu zoben bakin karhi ba, kai mai magana ci su a kullun. Kuna fahimta? Duk ya yawace Madina bai zoben bakin karhi wa yanzu bai kai 500 ko yana kai 500? Ya tsada ta naira 100. To duk ya yawace garin Madina bai samu naira 100 ba, ko manzon Allah ya darma mai aure. Imam Abu Hanifa ya ce kaka cewa wai in babu abinci ta kai ƙara a raba aure, ba a raba aure, hankuri za ta yi har Allah ya kawo sauƙi. Kuna fahimta? Yana da hujja ko bai da hujja? Allah ya ji kan Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya, yayi magana mai kyau ga wannan matsala, ya ce eh, idan lokacin da ya zo aure ƙarya yayi mata.
Ya ce babu matsala, bana ma da ke za ana hajji, kuma ina tunanin kamfani na na wuri kaza. Yadda ya mata irin yan ƙaryayyakin nan da aka yi an ka ɗauro aure, ko da tattawo ta ga wallahi ko kai ne bai ima balle shi imata, to tana da hujja na ta kai shi kotu a raba aure. Amma in ta san cikin yanayi yake ta aure, to sai dai su yi hankuri, su yi tashan ruwa ana hankurewa. Don haka dai abin da ya kamata mu sani nan, Allah maɗaukaki sai ce wa bima anfaqu min amwalihim, sai Allah ya ce fasalihatun qanitatun hafizatun lil ghaib. Mataye na kirki shine fasalihatu, mataye na kirki, qanitatun, masu da'a ne ga Allah, masu da'a ne ga mazajensu, kamar yadda Ibnu Kasirin ya fassara. Ma'ana duk macen kirki za ta yi ma Allah da'a kuma za ta yi ma mijinta da'a, shine fasalihatun qanitatun hafizatun lil ghaibi, masu tsarewa ne ga fake. Menene tsarewa ga fake? Shine za ta kiyaye mutuncin kanta, za ta kiyaye mutuncin mijinta. Me kiyaye mutuncin mijinta? Ba za ta yi murmushi ga wasu mazaje waɗanda ba nata ba, ba za ta saki huskarta ga wasu mazaje waɗanda ba mijinta na aure ba. Don haka Allah Maɗaukaki ya ce hafizatul lil ghaibi bima hafizallah, da abin da Allah ya ba da umarni a tsare. Wallati takhafuna nushuzahunna, wayannan da kun ka ji tsoron fanɗarewar su, wato kun ka ji tsoron saɓawar su, ta kangare, ita tana iya wa miji ko wace irin magana, to Allah ya ba da matakin da za a bi, shine wallati takhafuna nushuzahunna. Allah ya ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Aiki sabo, ka san babu abu mai wahala kamar kawa matarka wa'azi, saboda karin maganar da Bahaushe ka cewa ijiya wakin rena, wanda ta gani kullum ta gane ka cikin kowane hali. Nan na cikin ɗalibanka haka yawan rawani, ka sawo alkebba, ka sawo kandiri, ana akara maka Allahu, ita ta gane ka daga kai sai guntun wando. Don haka duk wani girmamawa da aka yi ma ita, imani da takawa shi ɗaya ka sa ta ga girmanka. To nan sai Allah ya ce fa'izuhunna. Ka san in ba ta sha aya ta sha hadisi ba, sai ka ja aya ka ja hadisi ka yi bayanai, ta ce ya Ustaz, don Allah ƙara ba min can. Fa'izuhunna. To da wannan malamai suke cewa kai wa'azinka bai yi ƙarhin na wani ba. Idan tana yi ma irin rashin kunya kala kaza, to sai ka diba ka samu wani malami ya yi ruwan hadisai game da bala'i da musibar da Allah ya tanadi ga matar da ta take saba wa miji, sai ka samu kaset ɗin wannan malamin, amma kuma ka samu na bidiyo, ka samu audio. A to ka ka samu mata wani ɗan matashin malami, sai hankalinta ya koma wurin bidiyon ta, ban ma sauraren wa'azin. Kuna fahimta? Don haka sai ka kawo kaset ɗin, in za ka kwanta kakka ce mata ga wa'azi ka sa mata, don ta za ta ita za ka wa wa'azi, ita ta hika ma jin wa'azi. Don haka sai ka aza kamar kai ka saurare a yi ta zuburwa ayoyi da hadisai da irin musiba matan da suke saba mazajensu da azabar da Allah zai yi musu. Kai ka saurare, amma saƙo na haka bata. Fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Wannan ya danganta daga nau'in matar da aka gare ka, kowa shi ya san inda kai ne ka ciyo. Don haka ka san irin nau'in abin da ke amfani gare ta. Kana iya cewa kayi wa'azi bai yi ba, sai Allah ya ce wahjuruhunna fil madaji'i, ku kaurace musu wurin kwanciya. Kayi wa'azi, an ja aya, an ja hadisi, ta yi biris kariya ta kasisi. To shikenan sai ka taho, tana bisa gado kana ƙasa, kana ƙasa tana bisa gado, ana bisa shin hida ka juyar da huska. Akwai wadda kuma biris kariya ta kasisi, ayi yau ayi gobe ayi jibi, ta ce kai ka sani, sai ka dawo ka ce don Allah ki hankuri. To in ka san haka nan take, yanzu Allah ya baka wani nau'i ne daga cikin nau'uka, kai kuma sai ka duba ka san cewa eh abin da ka bata mata rai, ta kawo abinci da ruwa da komi, ka juya ka ce ka koshi. To ran nan kwana za ta yi kuka, ta san cewa ta bata ma rayuwa. To ba kwanciyar ba, sai ka ƙi cin abinci. A'a, ka san in ta kawo an ha kawo ma abinci ka ƙi ci, gyare shi take ta ce mai yara ku to mu ci. A can ya a hita batunka, sai ka canza, sai ta shirya ta yi komi tana son ta ta wuri kaza, ka ce ba a zuwa, ka sha toka. Me an kai, me an kai, ka ce ai ke san abin da an kai, na faɗa miki ki bar kaza da kaza da kaza. Duk wannan nau'i ne na mi, nau'i ne na mu'amalar ka, don kakka riƙe wani nau'i guda wallahi ka sha wahala. Ka juya wallahi ta juya, a kwana a kwana a kwana ta juya ta ƙyale ka, to sai ka juya wani wuri. Don haka wahajruhunna fil madaji'i, duk wannan bata ji ba, sai Allah ya ce wadaribuhunna. Aya bata da fassara in ba ku buge su ba, ku ba su kashi. Wadaribuhunna, ku ba su kashi, haka Allah ya ce. Sai manzon Allah yawa aya kaidi cikin hadisi, amma dai yanzu shahid a cikin ayar Allah ya ce wadaribuhunna, ku buge su. To kuma shi bugun ba kamar yadda wata mazhaba ta ce ba, kamar mazhabar Imam Malik ta ce kamar ka samu ɗallaɓe riga ka ce wai baki jin magana kaɗan. A'a, bulala aka samu ta doki a shafa mata mai, ka daɗe da dibin ta ka bata zui zui gwari gwari, dole sai an yi gwari gwari karatun. Ah, to in dai da laɓen riga za ka ɗanye mata haka, mi zai hana gobe ta koma? Dama amfanin bugun saboda mi? Saboda ta tsorata, ta gyara, ta bar abin da kuma in dai ba mahaukaciya ta ba, da ganin an kai ga wa'azi bata bi ba, an kai ga ƙaurace mata wurin kwanciya bata bi ba, in dai tabbari har an haka mataki na uku, ya nuna bata da basira.
Don bai kamata matsayinta na mace ba, irin yadda yanayin jikinta yake, bai kamata ta bari a buge ta ba. Sai dai kai ma wurin bugun kuma kakka ji mata. Don haka Allah da ya ce wadaribuhunna, ku buge su. Fa in adanakum, in sun kai muku da'a, ka buge ta yanzu ta bari ta yi da'a, fala tabgu alaihinna sabila, kar ku nemi wata hanya da za ku cutar da su. Me yasa? Saboda Allah ya san akwai mugu cikin mazaje. Akwai wanda shi ko in ya gano matar tana bin dokokin Allah, to komi kullum musibar sahe daban ta marece daban. Yana ta waye isko an yi shinhiɗa, an aza ruwa, an aza buta, shi shuri da buta, ya ce don Allah ya ƙara min can. Saboda mi? Saboda ya san durar da rai ne ya ɓaci kwana ta kai kuka. A'a, Allah madaukake ce fala tabgu alaihinna sabila. Inna Allah kana aliyan kabira. Ku diba siyaki na alqur'ani. Lallai Allah kana aliyan, ya kasance maɗaukaki, kabira mai girma. Misa an haka kawo aliyan kabira? Saboda kai yanzu don kana babba gare ta an ka ce kai mata mi? Kai mata ladabi. To in kai overreacting, in ka wuce gona da iri, to inna Allah kana aliyan kabira. Allah maɗaukaki na mai girma, ma'ana girman da aka gare ta gare ka, to girman da aka Allah gare ka yahi. Don haka Allah na lema maka shi da yahi wannan. Kuna fahimta? Dangane da wannan, kahin mu shiga maganar da malam yayi, hadisi ya tabbata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Amr bin Ahwas, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada ba'da an hamidallaha wa asna alaihi wa zakara wa wa'aza, summa qala ala wastawsu bin nisa'i khairan fa inna ma hunna awanun indakum laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra dhalik illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Wato Amr bin Ahwaz yake cewa da kunne na ni ji manzon Allah a hajjin bankwana, ba'da an hamidallaha wa asna alaihi, bayan manzon Allah ya innal hamdalillah ya kare. Kuna fahimta? Wa zakara wa wa'aza, annabi yayi wa'azi ya tunatar da mutane, ma'ana annabi ya amfani da usulubin da yake amfani da shi a hajjin bankwana. Sai kawai mun kaji manzon Allah yana cewa wastausu bin nisa'i khairan, ku yi wasiya ga mata na alkhairi, ku yi ma junan ku wasiya ga mata na alkhairi. Kace wani ka ji tsoron Allah, matarka da kake gani Allah ya sanya ta ƙarƙashin ka don ya kawo ma jarabawa. Alkiyama za a ɗauko fayil a karanta ma cewa ga inda ka yi mata alkhairi, ga inda ka zalunce ta. Wastausu bin nisa'i khairan fa inna ma hunna awanun indakum, su kama mina ga wurin ku. An siffanta ta da kaman ma don a gwada ma cewa wanda aka kame sai yadda an kai da shi. To an ba ta umarni duk abin da kace ta yi in ba sabon Allah na ba ta yi. Fa inna ma hunna awanun indakum laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra zalika, ba ku da wani abin mallaka gare su in ba wannan ba. Ba wani abu yasa Allah yasa ta ƙarƙashin ka ba in ba don jarabawa ba. Inda Allah ya ga dama sai a ce ita ka hita kai hakubli, a sa ka kublin wata guda gida mu ga wanda za a yi. Amma ku dibi wahalhalun da suka yi da ɗaukar ciki da haihuwa da reno, duk wannan bai sa ka tausaya mata ba. Dafa ma abinci ma da take da sauran aikace aikace, tunda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku yi mu'ashara da su kyaukyawar mu'ashara irin abin da shari'a ta yadda. Don haka dai Allah madau Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ba da labarin cewa fa inna ma hunna awanun indakum laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra zalika illa an yatina bi fahishatin mubayyana, sai in sun zo da alfasha bayyananna. Menene alfasha bayyananna? Malamai sun kace sai in ta zan tana cin mutuncin uwayenka. Ta bai a zauna lahiya, matar kana cin mutuncin, ba wai ana nuhin in ta zo tana in tana zina ba a ko baka shawara wai na cewa ka rabu da ita, don annabi bai yadda ka zauna da matar da ka zina. Illa an yatina bi fahishatin mubayyana fa in fa'alna, in sun ka aikata haka, fahjuruhunna fil madaji'i, ku kaurace musu wurin kwanciya, wadaribuhunna, ku dan buge su, amma wani irin bugu? Darban gaira mubarrahin, bugu ba mai cutarwa ba. Ba a ce ka sa mata kai ba, a ce ka sa mata gwiwa ba. Da an zo an ka isko kama ka matarka ga gina ta su ma kowa ya san ba ahli sunna hake ba. Fa in adanakum fala tabghu alaihinna sabila, in sun yi muku da'a ba ku da wata hanya da za ku cutar da su. Sai manzo Allah ya ce ala inna lakum ala nisaikum haqqan wa li nisaikum alaikum haqqan, ku saurara, kuna da haƙƙi ga matayenku, matanku suna da haƙƙi akan ku. Fa haqqukum alaihinna alla yud'anna furushakum man takrahun, haƙƙin ku gare su ku mazaje, kar su takar da kowa ga shinhiɗa ku wanda kuke kyama. Shinhiɗan miji dabanta, duk macen da ta san addini shinhiɗar da mijinta ka zama to kowa ba a azama ita. Yana da fasinal shinhiɗa tashi ta kai ne, sai in ya dawo ake azama ita. Ba a wani bako a ce ya zauna nan. Allah ya anna furushakum man takrahun wala ya'zana fi buyutikum liman takrahuna. Manzo Allah ya ce kuma kasu yi izini gidajenku ga wanda kuke ki. Kada abokinka ya sallama ta ce to ya wuce shi mi. Maganar abokinka ya wuce gidanka sai in tare da kai, in ana tare da kai ya halatta ka ba da dama a shiga tare da kai, amma baka nan abokinka ya zo ɗaya ta ce ya wuce ya sha ruwa, a'a, wannan ba addini ba ne, ya saba ma sunnar Manzon Allah. Shine wala ya'zana fi buyutikum liman takrahun. Sai manzon Allah ya ce fa haqquhunna alaikum an tuhsinu ilaihinna fi kiswatihinna wa dahamihinna. Haƙƙin su su mata gare ku an tuhsinu ilaihinna, ku kyautata gare su, fi kiswatihinna, wurin tuhayin su, wa da'amihinna, da abincin su. Bai kamata mu ga kana shan manyan shaddodi a isku matarka cikin birkiɗa jaka ba.
Kamata ya gwargwadon abincinka gwargwadon abincin iyalinka, gwargwadon suturarka gwargwadon suturar iyalinka. Ba can an kai duk kai yi sutura sai ka yi mata ba, amma ya kamata a isku wadata a gidanka. Don haka dai nan mala ya ce yukhbiru ta'ala, Allah maɗaukaki yana ba da labari. Me Allah ka ba da labari? Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, cewa mazaje su ne shugabanni akan mataye. Ai qawwamuna alaihinna, qawwamuna alaihinna bi ilzamihinna bi huquqillahi, su suke tsayuwa ga mazaje a matsayin shugabanni, su suke tsayuwa ga mataye a matsayin shugabanni bi huquqillah, bi ilzamihinna bi huquqillah, saboda lizimta musu haƙoƙin Allah. Dole kai tsaye ka ga matarka ta iya sallah. Don haka kana zuwa sai ka ce ke taso, ka kira ɗiyanka a ɗobi ruwan arwalla, kana yi suna yi, ka duk ɗiyanka ka bi sun iya arwalla. Yaya suke arwalla? Yadda manzo Allah kai suke yi. An kare ku tashi, ka sa matarka ta yi ruku'i, ka danna tsararta ka ji a ruku'in yayi, baban karewa ta yi kusumbi ba, don Allah bai son sallar da an kai kusumbi. Kai ma ka duka ka ce ta taba mata jiya yayi, haka za ka bi ƴaƴanka duk a koya musu sallah. Shine bi ilzamihinna bi huquqillahi ta'ala min al muhafazati ala fara'idihi, na kiyayewa ga farillai. Duk wata farilla da Allah ya farlanta dole ka kula ka gani iyalanka sun iya. Wa kaffihinna anil mafasidi, da kiyaye su, kare su daga banna. Duk abin da abanna ka kula ka gani iyalinka ba sa yi. Amma tsakaninka da Allah ka ji ƴaƴanka suna waƙoƙi na batsa, suna maganganu na banza. Wani yaro ga uwa ta yake koyon alfasha saboda zagi na tashin hankali. In ta samu sa'in sa da wata, yana jin irin yadda take zagi. Don haka shi ma da yayi hada da yaro sai ka je yana hudin zan ci kaza kaza ubanka, ga uwa ta ya koya. Don haka in za ka aure, ka auri matar da ƴaƴanka za su fara jin ƙira'a Qur'ani gare ta, za su fara jin maganganu na ladabi, don ka wa gidanka foundation mai kyau. Don haka dai wa kaffihinna anil mafasidi war rijalu alaihim, wato war rijalu mazaje alaihim wajibina akan su an yalzimuhunna bizalika, su lizimta musu wannan, su yi tsaye sai sun iya wannan. Wa qawwamuna alaihinna aidan, kuma su zama masu tsayuwa akan su kuma bil infaqi alaihinna, ta hanyar ciyar da su. Kai ƙoƙari ka zama namiji ba maza maza ba. Kuna fahimta? Ya zama kana iya kawo cehwane, wal kiswati wal maskan, haka tuwahi, haka wurin zama. Alaramma kalmar ar-rijalu da abin da an kai istiqaqi gare ta, Allah ya maimaita ta cikin Qur'ani har wurare guda 25, ko da siga ta jam'i ko da siga ta ibradi. Yanzu ba suratul nisa'i muke ba, kace ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, ko ma ba mu wasu cikin nisa'i. Walin rijali.
وللرجال عليهن درجة.
Na'am, koma cikin nisa'i ko yanzu. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum.
أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا
Ka iso, ka iso, ka iso. Wa in kana rajulun yurasu kalala.
وإن كان رجل يورث كلالة.
Har yanzu koma cikin nisa'i. Wal mustal'afina min ar-rijali.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
To.
والمستضعفين من الرجال وأن تقوموا لليتامى بالقسط.
Wal mustal'afina min ar-rijal.
والمستضعفين من الرجال والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك
Wan nisa'i wal wildan. Rabbana akhrijna min hadhihi al-qarya. Har yanzu dai komo cikin suratul nisa'i, ƙara ba mu wasu. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an.
وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Hita nisa'i zo ko da a arafi. Wa alal a'rafi rijalun.
وعلى الأعراف رجالا يعرفون كلا بسيماهم.
Na'am.
ونادى أصحاب الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم.
Koma suratul nur.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة.
Faɗa Ahzab, Ahzab minal mu'minina rijalun.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Allah ramma, bari mu ci gaba da tafsirin mu. Allah ya saka ma da alkhairi. Wato duk wannan ana son a nuna ma wannan kalima da Allah ya amfani da ita ta ar-rijal, ar-rijal cikin Alqur'ani, haka ita ma mar'a haka Allah ya maimaita ta su 24 cikin Alqur'ani. Nan abin da ya kamata mu lura, Allah Maɗaukaki ya yi wannan, malam yake cewa summa zakara sababal mujibul qiyamir rijali ala nisa'i, sai Allah ya ambaci sababin da ya wajaba na tsayuwar maza akan mata. Faqala, sai Allah ya ce bima faddalallahu ba'duhum ala ba'din, saboda abin da Allah fifita sashe akan sashe, wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da sun kace na dukiyoyinsu, ai bi sababi falalir rijali ala nisa'i, saboda sababi muhari na hihikun maza akan mata, wa ibdalihim alaihinna, da hihita wadda an kai musu akan su. Fatafdilur rijali ala nisa'i min wujuhin muta'addida. In baka sani baka sani, hihita fa maza akan mata min wujuhin muta'addida, ta huskoki na daban-daban, ba huska guda ba, ba biyu ba, uku ba. To kamar yaya? Min kaunil wulayati muhtassatun bir rijali, na kasancewar shugabanci ya keɓanta ga mata. Shugabanci, sarauta ko mulki ko wani iri na ya keɓanta ga maza ba da mata ba, shine muhtassat, shine min kaunil wulayati muhtassatun bir rijali, mazaje sun ka keɓanta. Wan nubuwa, haka annabta, an taba annabi mace? War risala, haka manzonci. Wa ikhtisasuhum bi kasirin min al ibadat, da keɓance maza da da yawa daga cikin ibadodi. Akwai ibadodin da hatta ga ta ibada ta wajibi ta, amma sai an ga keɓance maza akan mata. In mata sun yi, to sun yana a wani babe, amma ba babe na wajibi ba. Kal jihadi, kamar jihadi. Ya kuke gani in an ka samu wata kwamanda yaƙi, an ka ce ita ak kwamanda, ita ak jagora na yaƙi, mace tana iyawa? Tausayi ga mace. Mace na ganin an raba kan wani biyu, ɓare ya faɗi nan ɓare, ce wayyo, inda ko raga mai, sai a ce jayedan nan ba da ke aka don shi, ba a sa ta kwamanda nami, ba a sa ta wujin yaƙi, ba ta ciki. Amma yaya mata ke yin yaƙi? Shine in an samu makiya sun haɗo, to yanzu mace ko ta ɓarya ta sai ta ɗan riƙa wannan, sai ya zama kariyar kai. Amma dai za a tahi yaƙi a naɗa kwamandodi a sa mace, a'a, ba a yin wannan a wurin jihadi. Wato ba a taɓa wani lokaci da mace ta yi daidai da namiji ba a cikin kowane al'amari. Duk al'amarin da an ka ce mace, sai rauninta ya bayyana, namiji yana da bambanci da ita. Don haka ma da ce kal jihadi wal ayat, da idudduka, wal jam'i, hatta sallar jam'i. Ma'ana sallar jam'i, me hukuncin ta ga mace? Ba wajibi bace. Don haka mace ta yi sallah gidanta ma ya hita masallaci. Wa inna ma hassahumullahu bihi min al-aqali, Allah ya keɓance shine wa bima hassahumullahu bihi min al-aqali, da abin da Allah ya keɓance maza da shi na hankali. Duk yadda ka ga mace, to hankalinta ɗanta ya hita hankali. Kaga mace ta shekara 60, kaga ɗanta ɗan shekara 20, 20 da wani abu, zurhin tunanin ɗanta ya yi zurhin tunaninta. Me yasa? Me yasa? Saboda ita mace tana shawara da mi in za ta yi? Da zuciyarta. Namiji fa da hankali ne. Wanda ka shawara da zuciya, zuciya abin da ka ga dama, wanda sai zuciya ta diba ta ga mi kaka so ta ce a ta yi ai. Amma hankali tsayawa ya kai ya mayyaze ma mi zai biyo baya in an kai kaza. To ita mace haka nan take. Za ku akwai misalai da dama da za su nuna ma haka. Za ku ɗan samu saɓani da mace yanzu nan, ku samu saɓani da ita, wasu lafuzza da taka faɗa ma, in an jima sai ta ji kunya game da faɗa masu, don za ta iya cewa in ka haihu ga uwarka ka sake ni. Ka ce na sake ki, ta ce in ɗa kake ka tunhwaye, in ɗan gargajiya kake ka ce na ƙara. Ta ce biyu kai yi tunhwaye, kana ƙara na uku ta haza kuka ne. To miki kuwa ita wata ce in ka haihu ka sake ta. To don Allah akwai raunin da ya kai haka? To kun ga in kai ka san cewa matsayinta na mace mai rauni, tana cewa in ɗa kake ka haihu ka sake ni, sai ka ce a to ban haihu ba, shikenan, ba an gama ba. Ai ba wanda ya ɗebe takaicin mace kamar wanda ya mata hukunci lokacin da ba ta tsammani. In ta kusata, to da kai mata hukunci, da kai da ita yanzu ba a san wanda azzarumi ba. Kai zaman ka namiji ka haɗe hushin, ta faɗa ma magana, ta yi kaza, ta yi kaza, ka yi shiru, ka ce Allah ya baki hankuri. Ta ce ka dai magana, na ga kana yi min gane gane, ce habaran ke daɗewa ka yi miki gane gane. Sai ka ji do Allah duka mawada yana hana tashi da tsawo. Shikenan, wasani daga kai sai ita, ba mu gani ba balle a ce kai wani akwai gyara. A babu wanda ya gani daga kai sai ita. Kuna fahimta? Kuma ita ba za ta hito ta faɗi ba kamar wanda kai ma ba za ka faɗi ba. Kun san akwai hadisai sahihai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mafi wanda ya kowa a tsananin azaba wurin Allah shine mutumin da mu'amala ta da iyali ne yake hituwa ya ba da labari. Rajulun yubli ila imra'atihi wa tubdi ilayhi summa yanshuru sirraha, ya taho ya watsa sirrin ta, ce ai wallahi jiya da daddare kaza da kaza. Ya nuna kai baka san addini ba. Don haka dai malam yake cewa wato wal jam'i, da sallar jam'i, da abin da Allah ya keɓance maza da shi na hankali, war razana, da nauyin na hankali, nauyin hankali shine ar-razana. Ya zan kana da hankalin, kun san za a samu wane yana da hankali, wane yana da, amma nauyin hankalin wane ya hina wane. Kuna fahimta?
To nauyin hankali na namiji, duk yadda kaga tunanin mace da zurhin hankalinta, to ba a haɗa nauyin hankalinta da na namiji, saboda namiji yana da abubuwan da sun bambanta. Wa sabre, da hankuri, hankurin namiji yana da bambanci da na mace. Haka kawai mace yanzu tana cewa ta ga kishiyarta na yi mata gane gane, babu abin da an kai. Ta ga tana yi mata gane gane, to kuma ba gane gane ba ne. Don shi za ku ga in mutum yana da mata biyu, to sai ya koyi yadda ake zama da mata. Sai ya koyi irin kissa. In yana ɗakin waccan ya ce mata ki yi hankuri, wallahi ni ke san dai ibada ɗaya ta, in ba shi ban ganin kowa duniya irin ki, kuma ƙarya shi ka yana iya azama waccan kuka. Kusa akwai makirin namiji wanda in wato in ya kwara kullu haka, su ma matan akwai makira wadda ta gwane. Kun san adalci da an ka ce a yi tsakanin mata, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man kanat lahum ra'atani famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyama wa shaqquhuma ilum ba? Duk wanda yake da mata guda biyu ya karkata zuwa ga guda, zai zo ranar alkiyama yanki ne guda ya shanye. To wannan adalci fa ana magana ne akan wurin zama da abinci da sauransu, amma babu adalci cikin ɗaki. Kuna fahimta? In an shiga ɗaki to an aje adalci waje. Me ake nufi da wannan? Ba a cewa to ɗakin waccan wallahi kun yi ta kyakkewa, kun yi labari har ƙarfe 2 na dare, don haka kakkai zalunci, ita ma wagga ka tsaya a yi hira har ƙarfe 2 na dare. Ya danganta, wagga duku mata in an zo dunkunkun ba ta cewa komi, kai ma sai ka zama dunkunkun. Waccan kuma ta iya nau'i na hirarrakin da za ta jawo hankalinka, ta baka labarin bayan baka na ai abu kaza da kaza ya faru gida, kai ma ka bata labari. Don Allah tana ɗaya da waccan. Kai wadda fa ta ƙware da makirci, ko baka sawo komi ba, takarda ta kabi ta nade, ta samu ɗan man gyaɗanta ta zuba, da safe ta kaɗa shi cikin dustbin. Don haka da ka koma ɗakin waccan an ja ma bala'i. Ai na ga ledan nama je ka ce wallahi ka hiran tsuwa 10, na rance da ga takarda yanzu mina na munafikin Allah. To kun ga wannan duk wani makirci akwai matar da don shi za ku ga wallahi wata mata ai ta cewa ta shanye wani, babu wani shanye shi, mu'amala ta iya. Mu'amala ta iya, ta san yadda ake magana. Matar da adda hankali in kana magana ba ta magana, ko ita abba ta da gaskiya, kai ta faɗanka ta yi shiru, sai ka ƙare ta ce Allah ya huci zuciyarka, Allah ya baka hankuri. In ka ƙi hankurin kai hita, kana hita ta kwashe duk tuwahinka ta wanke, ta goge su, kana tahowa ta ce waɗanne za a ɗauko ma, ce ai ba a kai su wurin, a ai an wanke su ranka ya daɗe. To ka faɗa min ko kai ai Fir'auna saboda rashin imani. Dole abin nan, amma ka taso kana tasowa ta ce kai fa baka azamin faɗa ba aje ni kai ba wallahi. Zuciyarka ta ruhe kai hita, ita ma ta yi kwancin ta, ka dawo ta yi kwana. Abincin ka kattahi ina yake, yana kicin, ke tashi ɗauko min, tace ka diba can ka ɗauko. Ruwan wanka ka tahi ƙasa, don Allah ta bi a zauna lahiya. Dole ai ta bala'i. To kun ga ya danganta daga iya mu'amala. Mu dan ci gaba kada mu abin nan din tafsirin mu. Wal jaladi, da ƙarhi, ƙarhin jiki. Na baku misali, mace yana cikin mi, yana cikin siffa tata da ke burge namiji ta zama raguwa. Yana cikin siffa ragganci, siffa ce ta mi da ka ƙayatar da namiji. Shi ko namiji, eh, mace tana cikin siffar da ya kamata a ce ta siffantu da ita shine ragganci. Kuna bai ah to yanzu kuna cikin ɗaki sai maciji ya kwaɗo ta zabura ta riƙe mai waya. Ya kake tsammani? Ya kake tun da nan kai za ta fara tsorata ka. Amma yanzu mace ta ana cikin ɗaki sai ta ga ƴar kadangarwa sai ta yi kururuwa, mai gida ta shi ka gani ga wani abu nan, ko da ka tashi ka ce ke kadangare na, to ta burge ka duniya. Kuna fahimta? To amma kai fa da ka sheko da gudu ka tashe ta cewa ga wani abu nan, ko da ta tashi ta ga kadangare na, kai ko girman ka ya faɗi. Wato kowa akwai abin da Bahaushe ka cewa inda wani yayi rawa an ka bashi kuɗi, wani in rawa mi zai sha. To kowa ya siffantu da siffar da ta dace da shi. Shine mala ya ce wal jalad, da ƙarhi, ƙarhin jiki, allazi laysa lin nisa'i, wanda ba siffa ce ta mata ba. Nadiran ana samun wata mai ƙarhi irin wadda wallahi in ta ride ka tana iya jefa ka bayan gina. To kaga ranar da duk faɗa ya kama ana rikici sai ka bata hankuri, don Allah ki hankuri, saboda kai da kanka da zuwa wurin ɗauko mace kaddibi irin sangaman nan wadda ta cira sama ta ci ta ƙoshi, sai ka ɗaga kai ka tsinke iyakarta. To kaga radda duk ta kama kwalar ka riƙa ka ɗeza kai ta yi ma haka da cewa la in ba don hadisan manzon Allah ba jefa ka zan yi. Kuna fahimta? To shi na malam yake cewa allazi laysa lin nisa'i misluhu, wanda mata ba su da irin wannan kwatancin ƙarhin, sai can ba a rasa ba ana iya samu. Akwai siffofi da yawa da agga maza ana iya samun mata, zaka ga wata haka Allah ya halicce ta. In ta zabura ta yi magana sai ka ji kamar ɗakin ga ya hwacci saboda ƙaran murya. To haka Allah ya halicce ta, jarabawa ta. Zaka ga wata mace ta amma sai ka ga gashin geme ya hito mata. Me hukuncin ta shine ta aski, saboda mi ba siffa ta geme ba siffa ce ta mi ba. Ba siffa ce ta mata ba, don haka ya hito mata sai ta aske. Duk wani abu da yake da kamanceceniya da namiji ya halatta in ya samu mace a ta yi ƙoƙari ta gudda wannan, domin tsakaninka da Allah kana da gemin ka kamu biyu, kaga na matarka ya kai kamu uku.
Kun ga dai ko ba a ce komai ba, ko da baka ji wani abu na damuwa ba, zaka ji cewa eh, haka Allah ya halicce ta kuma babu mai iya canza halittar Allah, amma dai ta cire yahi. Don haka dai mala yake cewa wa kazalika khassahum bin nafaqat, haka Allah kuma ya keɓance maza da ciyarwa ala zawjati akan mataye, bal wa kasirun minan nafaqati mukhtassun bir rijal, wato da yawa daga cikin ciyarwa ta keɓanta ga maza. Wa yatamayyazuna anan nisa'i, kai in ma baka sani ba, wa yatamayyazuna, su maza suna bambanta anin nisa'i daga mata. Wala Allah hadha sirru qawlihi, kai in ma baka sani ba yana yiwa wannan shine sirrin maganar Allah da ya ce bima anfaqu. Kun ga Allah yake cewa wa bima anfaqu min amwalihim, to sai mala ya ce wannan hasa'is da agga mazaje akan mataye, to kila shi asirrin cewa bima anfaqu wa hazafal maf'ula li yadulla ala umumin nafaqa, sai an ka shahi maf'ulun bihi don yayi dalili akan dukkanin ciyarwa. Fa ulima min haza kullihi, da wannan ake gane annar rajula kal wali was sayyid, namiji fa matsayi ne kamar wali, kamar shugaba ne, kamar wali ne, kamar shugaba limra'atihi ga mata ce, sai abin da ya ce ayi shi za a yi inda bai saba ma Allah ba. Wa hiya indahu aniyatun asira, ita ma a wuri ne waton katangaggata kaman mata, khadima ita ce mai hidima. Fa wazifatuhu an yaquma bi mastar'ahu Allahu bihi, abin da aiki ne shine ya tsayu da abin da Allah ya bashi tsaro. Ba an ce ita matsayin tsaro an ka baka ba, makiyayi hake za a tambaye ka ga abin da an ka baka kiyo. Haka wa wazifatuha alqiyamu bi da'ati rabbiha, ita kuma aikin ta ta tsayu da da'ar ubangijinta, wa da'ati zawjiha da da'ar mijinta. Wali hadha qala, don haka ma Allah ya ce fasalihatun qanitatun ay mudi'atun lillahi ta'ala, mata na kirki masu da'a na ga Allah, hafizatun lil ghaibi masu tsarewa ne ga fake, ay mudi'atun li azwajihinna masu da'a ne ga mazajensu, hatta fil ghaibi har zuwa ga fake, koda bai nan za ta kiyaye mutunci ne. Tahfazu ba'alaha bi nafsiha, za ta kiyaye mijinta ga kanta, wa malihi da dukiya ce ta kiyaye, wa zalika bi hifzillahi lahunna, saboda tsarewar da Allah yayi gare su, saboda tsaron Allah gare su, wa tawfiqihi lahunna, da muwafaqar da Allah yayi ga mata, la min anfusihinna, ba wai kansu ba ne, ba dogara ga kansu ba ne, a'a wato baiwa ce da wurin Allah. Fa innan nafsa ammaratun bisu'i, don rayuwa mai umurni ce ga mummuna aiki. Walakin man tawakkala ala Allah kafahu ma ahammahu min amri dinihi wa dunya, sai dai duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa mai ga al'amarin addini ne da al'amarin duniya. Te ina ganin kamar akwai tambayoyi malam ko?
Sai masha Allah, barakallah. Akwai tambayoyi kamar haka.
Na'am.
A mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yace algafata malam, ya ce shin ana iya karanta wa mamaci alqur'ani bayan ya mutu?
Yana tambaya ana iya karanta ma mamaci alqur'ani bayan ya mutu. Wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani akan ta, amma magana mafi inganci ba a karanta ma mamaci alqur'ani, saboda ka'idar wa alaysa lil insani illa ma sa'a, ba abin da zai kasance ga mutum sai abin da ya aikata. Kuma ba a samu sahabban manzon Allah suna karanta alqur'ani su ba sai a matsayin sadaka zuwa ga wasu ba. Abinda Allah ya hikaito mana shine wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana aghfir lana wa li ihwanina allazina sabaquna bil iman. Wannan shi an ka samu ga sahabbai, don haka ba a karanta ma wani qur'ani a ce a kai mai lada. Duk da akwai malaman da sun kai ijtihadi sun ka ce ana yi, sun yi kure, suna da lada guda, amma ba a karanta. Karatun qur'ani ibada na, kai zaka yi a baka lada. Abinda zaka yi ma mamaci ko wani wanda abin nan shine kai mai addu'a. In kai addu'a, hadisin manzo Allah ya nuna addu'a za ta shahe shi.
Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum malam, ya ce me ya karantarwa sunna akan zaman tafiya, karkata yatsa ne ko miƙe tsaye?
Yana magana akan meye sunna akan zaman tahiya, karkada yatsa ko miƙe shi tsaye, dukkanin su sun tabbata a sunna. Hadisan manzon Allah suna nuna miƙe shi tsaye, sai dai an samu hadisin Wa'il bin Hujr wanda hadisi ne ingantacce, cikin waɗanda sun kai inganta shi akwai Malam Nasiruddin Al-Albani, cewa karkada yatsa shi ma ya tabbata sunna ce mustahabbiya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kakka damu, akwai irin su babban malamin hadisi Ibn Huzaima wanda yayi magana akan isnadin hadisin, amma dai magana ce bata kai labari ba, hadisin ya inganta. Don haka da wanda ya miƙe da wanda ya karkada duk sun yi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wannan kuma yake cewa wanda ya haɗe shafa'i da wuturi raka uku gaba ɗaya ya yi su, shi zai yi zaman da sai istiraha a raka ta biyu?
Eh, yana magana kamar wanda ya zo zai yi wuturi da raka'a uku, shine ya ce ya haɗa shafa'i da wuturi. Kun ga dama in an yi raka'a guda za a yi zama na jilsatul istiraha, to in wannan raka'a biyu ɗin da abin nan, in an yi raka'a ta biyu za a yi jilsatul istiraha? A'a, ba za a yi ba. Me dalili na ba za a yi ba? Shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Malik bin Huwairis da yake Buhari, yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana fi wutrin min salatihi lam yanhal hatta yastawi qa'idan.
Ashe manzon Allah yana yin jilsatul istiraha lokacin da ya zo mara ne, idza kana fi wutrin min salati, in ya kasance wuturi a sallah ce raka'a biyu ko raka'a ta uku, lam yanhal, annabi bai tashi hatta yastawi qa'idan. Don haka ba zai yi in zai yi wuturi shafa'i da wuturi a wannan ba zai yi jilsatul istiraha ba, ma'ana in zai haɗe su gaba ɗaya.
Wannan kuma yake cewa yana neman fatawa akan ranar da ta dace a yi suna a sunna. Shin idan aka yi wa mutum haihuwa ranar Juma'a, shin sai Juma'a ta zagayo zai suna ko kuwa ranar Alhamis zai?
Eh to, abin da ya kamata mutane su sani, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci maganar yini na yawma sabi, yini na bakwai. Don haka idan an ka haihu ranar Juma'a, abin da ya kamata mu sani, ranar Juma'a da marece an ka haihu ko da rana? Idan da rana an ka haihu, to wannan yini yana ciki. Sai mu ce Juma'a, Asabar, Lahadi, Attanin, Talata, Narba, ranar Alhamis shi a ranar suna. Kuna fahimta? Amma idan da magariba aka haihu rana ta hwaɗe, to ranar Juma'a shi a ranar suna. Kuna fahimta? Wannan shi as-siyaqi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kuma yake cewa yana son ƙarin bayani game da karatun Fatiha ga mamu bayan limaminsa.
Shi ma wannan matsala ce khilafiyya bainal ulama. Muhammad bin Idris Shafi'i yana ganin faɗin manzon Allah la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab ya shahi mamu, ya shahi liman, duk wanda a bayan liman sai ya karanta Fatiha. Haka Muhammad bin Idris Shafi'i saboda ga nassin hadisi. Amma an samu irin su Imam Malik bin Anas suka ce a'a, man kana lahu imaman fa qira'atul Imamu lahu qira'a, wanda Malam Nasiruddin Al-Albani a cikin littafi ne Sifatu Salatin Nabi yayi bayanai masu kyau akan wannan matsala, cewa ai Allah ce idan ana karanta Alqur'ani ku yi shiru, an Allah bai bambanta da cikin sallah da wajen sallah ba. Shine suka ce to kenan liman raka'a biyu na farko in sallar isha'i ta yana yin karatu bayyane, shiru za kai baka cewa komi, amma raka'o'i biyu na ƙarshe yana yin karatu asirce, kai ma zaka karanta asirce. Sai dai ka'ida ya kamata ka sani cewa wato aljam'u aula min at-tarjih, hada hadisai ai aiki da su yahi a rinjayar da hadisi kaza sama da hadisi kaza.
Wannan kuma yake cewa yana tambaya akan sallar tarawih. Yace wanda ya sallar tarawih tare da liman yana ya jinkirta yin shafa'i da wuturi sai bayan cikin dare sai ya sake tashi ya yi su.
Yana magana akan kayi sallar tarawih tare da liman, shin wuturinka da kayi shi masallaci da ka koma ka jinkirta, kana iya jinkirta. In ka jinkirta baka saba ma Allah ba, amma ka tsaya ka yi shi nan yafi, saboda akwai hadisi sahihi da manzo Allah ya ce duk wanda ya tsaya yayi sallah tare da liman har an haƙare za a rubuta mai ladar qiyamul laili. To kaga lokacin da ka bar liman zai yi ta shi ɗai, to kaga baka isuwa an ka isuwa da kai ba. To kuma akwai hadisai da suke nuna jinkirta wuturi zuwa ƙarshen dare, su ko suna magana ne a wajen Ramadana ba cikin Ramadana ba. Don haka in kana da tabbacin zaka tashi ƙarshen dare ka yi wuturinka, shafa'inka da wuturinka, babu laihi in ka bari. Abin da yasa aka son ka yi su cikin jam'i tare da mutane saboda kakka zo kwana ya ɗauke ka. Mi a illa ka yi abin ka nan tun harko. Kuma sahabban manzon Allah akwai waɗanda ka yin abin su tun harko, kamar Abu Huraira. Abu Huraira shi ke zaunawa masallacin manzon Allah tun manzon Allah na raye, aza Abu Huraira, in manzon Allah ya tashi ya ce Abu Huraira zauna kawa mutane hadisi. Don haka Abu Huraira shi ya samu wannan rangwame, ya ce to manzon Allah ina iya yin wuturi na farkon, ya ce kana iya yin abinka. Don haka sai ka yi abinka tare da liman. In lalura ta sa kila kana da wasu askar da kake son ka yi, ka jinkirta abinka, wannan babu laifi.
Wannan kuma yake cewa wanda bai samu sallar tarawih tare da liman yana tashi cikin dare ya yi sallar shi daban shi kadai?
Wanda bai samu sallar tarawihi tare da liman ba yana iya tashi shi sallarsa cikin dare sosai ko sosai yana iya tashi. Me yasa ma an ka ce ayi tare da liman? Saboda an samu Umar ya tattara sahabbai ya hada su ya samu su limami. Ko manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidun, wato khalifofin nan shiryayi. Don haka an samu sahabban manzon Allah suna haɗuwa ayi tare da liman. Don shi malamai suke tattaunawa. Imam an-Nawawi a cikin littafi ne Majmu'u Sharh Muhazzab ya tattauna wai da yin sallah tare da mutane cikin Ramadana da komawa kai abin ka kai dai wahi. Yake cewa hadisan manzon Allah suna nuna kai tare da mutane ayi yafi falala, amma in qiyamul layli ta wajen Ramadana ka koma can kai abin ka kai dai shi yahi. Saboda mi? Saboda gudun riya. Kuna fahimta? Don haka dai wannan shine.
Na'am, wannan kuma yake cewa assalamu alaikum malam, ya ce yana neman hukuncin shafa rock ga leɓɓa ko kuma sa cikin hanci ga mai azumi.
Shaho rob. Hausa Sokoto sabon rob ya kamihi ko?
Sabon rock, eh.
Shaho sabon rob ga labba ko ga hanci cikin azumi bai kare azumi. Wato ku kula da wani abu. Ba abin da ke kare azumi sai ci ko sha da ko jima'i da gangan. Ci ko sha ko jima'i da gangan. Ashe ci da sha da mantuwa yana kare azumi. Don haka duk wani abu da zaka ji kamshi ne ko zaka ji abin, ku ɗauki misali, ruwa suna da ɗanɗano ko ba su da? Suna kare azumi. Abdullahi dan Abbas in zaina sayan zuma kasuwa cikin azumi sai ya aza hannu ya yi haka don ya ji mai kyau ta ko ba mai kyau ba sai ya tusuwa. Azumi ne na nan ko ya kare? Mace in tana dafa abinci ya halatta ta lasa miya ta jiya tana da gishiri ko ba ta da gishiri, in ta lasa ta tusuwa.
Amma ina magana ga ɗaliban ilimi, don yanzu wani canja ƙarya ta, wallahi ban yadda, to jahili kake.
Wannan kuma yake cewa, assalamu alaikum, malam, ya ce menene hukuncin limancin mace a musulunci?
Me hukuncin limancin mace? Sunna. Kuna fahimta? A kun san abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kun san abin da ya faru, ya sanya wata mata ta zama limamiya, anta umma ahla dariha, ta limanci mutanen gidanta. Limancin yayi ko bai yi ba? Sai dai amma ga mata ƴan uwanta. Limancin mace ga mata ƴan uwarta sunna na. Yanzu kamar ba azumin Ramadana muke ciki ba, tarawih, sai a tattara mata, a samu wata ƙari'a ta shige gaba ta yi ta rangada ƙira'a Qur'ani. To abin da malaman fiqh suke cewa, mace ta take limanci, ana sallah sai ka taho, kai baka san mace ta ba, sai ka bi sallah. Sai da an ka sallame an ka ce ai wance ta tabba mu sallah, sallah ka tayi ko bata yi? Sallah ka tayi lahiya lau, babu abin da ya samu sallah ka. Kuna fahimta? Abin da abba za a yi ba, ba za a kawo mace a sa ta ratiban limamiya hamsu salawat ba. Kuna fahimta? Saboda suwa an ka wajabta ma zuwa salloli? Maza. To in an ka sa ta limamiya, an haramta ma maza da yawa samun sallah. Kuna fahimta? Don haka limancin mace sunna ne. Ya kamata in kana da mata guda huɗu, to ka sa guda, ka dibi wadda ta yi karatun Qur'ani cikin su, ka ce ke an limamiyar su. Kuna fahimta? Eh. Ƙarshen su kenan.
Wa'anda ba ji amsa tambayoyinsu ba, an amsa su da daɗewa ko kuma cikin tafsirin bana. Allah shi ya sa.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la